وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال هذا صراط علي مستقيم. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. وإن جهنم لموعدهم أجمعين. لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا Litinin daren Talata, watan Ramadan yana da kwana 13, 1447 hijiriya, kuma yau 2 ga watan 3, 2026 miladiya. Allah madaukakin sarki ya haɗa mu a wannan farfajiya ta unguwar Goron da Bawut da ke cikin birnin Sokoto a jihar Sokoton Najeriya domin gabatar da majalisinmu na 12 na tafsirin Alkur'ani mai girma. Yanzu muna cikin suratu Alhijir, kuma mun kai aya ta jiya, mun tsaya a aya ta 20
da bakwai.
Da bakwai. To yau za mu tashi wa idh qala rabbuka lil mala'ikati. Bismillah.
وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون. فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟ قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون. قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين.
To, a nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi mana maganar halittar Annabi Adam da kuma umarnin da yawa mala'iku su yi masa sujada. Allah.
Allah madaukakin sarki ya ambace wannan kissar a cikin suratul Baqara, ya ambace ta a cikin suratul A'raf, ya ambace ta a nan suratul Hijr, ya ambace ta a cikin suratul Isra, ya ambace ta a cikin suratul Kahfi, ya ambace ta a cikin suratul Taha, ya ambace ta a cikin suratul Sad, a gurare bakwai da mabambanta. Kowane ɓangare akwai abin da kissar wani salo da ta ɗauka na musamman, duba da manufar da surar take ɗauke da shi, sai zama ya dace da dalilin da yasa aka koro kissar. Kamar a nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi magana akan, ya yi bayani daki-daki akan halittar ɗan adam, cewa an halicce shi daga salsal, daga hama. Shi ma salsal ɗin wanda yake asalin na hama'in, hama'in ɗin ma masnunin. Shi kuma aljani ga yadda aka yi shi. Sai zama babbar manufa ta kawo wannan kisar shine tabbatar da muminai akan digadigansu da kuma bayanin cewa shaitan ba yadda zai yi da su in dai suka tsaya akan tafarki. Sai Allah ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnunin fa idza sawaituhu wa nafakhtu min ruhi faq'u lahu sajidin. Lokacin da Ubangiji tuna lokacin da Ubangijinka ya gaya wa mala'iku, ya ce musu zan halicci wani mutum, asalin halittarsa zan gina ta ne akan busasshiyar ko kuma busasshen yunƙu wanda aka yi shi da laka baka ko laka baka wacce take ta yanayinta ya canja saboda daɗewa ba ta bata ba. Idan na halicce shi, sai za sawaitu, na kera halittarsa, na daidaita shi, wa nafakhtu fihi min ruhi, kuma na busa masa rai mallaka ta, faq'u lahu sajidina, ku faɗi kuna yi musu masu yi masa sujada. Fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'una illa iblisa. Dukkan mala'iku sai suka faɗi suka yi sujada sai Iblis, aba an yakuna ma'a sajidina, shi ya iya kasance tare da masu sujada. Qala, sai Allah ya ce ya Iblisu malaka Allah takuna ma'a sajidin, me yasa ni kai ba za ka zama cikin masu sujada ba? Qala, sai ya ce lam akul li asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun. Ai ni ban kasance zan iya yin sujada ga wanda ka kasance ka halicce shi daga asalin busasshen tabo wanda yake na laka baka kuma wacce take da ɗaɗɗiya ba, alhali ni kuma da wuta ka halicce ni. Sai Ubangiji ya ce to fita daga cikin sama, kai kaskantacce ne, jefaffe, kuma tsinuwa ta tabbata a gare ka har zuwa ranar tashin kiyama. Sai Allah ya ce
قال فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم.
To qala, sai ta yi fa anzirni ila yawmi yub'athun. To a jinkirta mun, a ɗaga mun kafa, a banni kada na mutu, ya zama daga mutuwa ta sai ranar da za a tashe su, ya zama ni ne na ƙarshen mutuwa, daga ni sai tashin alƙiyama. Sai Allah ya ce to ka je, kana cikin wanda za a bari ba su mutu da wuri ba. Ila yawmil waqtil ma'lum, zuwa yinin wannan lokacin sananne da kai za a ɗauki rayuwarka a cikinsa. Qala, sai ya ce
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض، لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين.
Qala, sai ta yi a rabbi bima aghwaytani, ya Ubangiji, tunda ka batar da ni, ka kaddara mun bata, to ni kuma na la zayyinanna lahum fil ardi, na yi rantsuwa akan sai na dinga ƙawata musu hanyoyin sabo a duniya.
Wala ughwiyannahum ajma'in, ni kuma sai na ɗauki gabara batar da su gaba ɗaya, dukkan su sai na fitar da su, illa ibadaka.
إلا عبادك منهم المخلصين.
Sai dai bayan ka al-mukhlasina, waɗanda suke zaɓaɓɓu, wanda ka tace ka kaddara musu ba za su fata ba. Qala.
قال هذا صراط علي مستقيم. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. وإن جهنم لموعدهم أجمعين. لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
Allah ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasina. Qala hadha siratun alayya mustaqim. Ubangiji ya ce to wannan shine tafarki wanda yake a wajena miƙaƙƙe. Inna ibadi laysa laka alaihim sultanun, lalle bayina baka da wata dama da iko da zaka iya fitar da su. Wanda zaka iya fitarwa ba wasu ba ne illa man ittaba'aka min al-ghawi, sai dai wanda suka bi ka cikin batattu. Wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in. Ita jahannama ko ita ce sakamakon su ba alƙawarin da Allah ya musu baki ɗaya. La sab'atu abwabin, akwai ƙofofi guda bakwai a cikin wutar jahannama, da kulli babin minhum juz'un maqsum, wato kowanne daga cikin su akwai kowace ƙofa an ware mata wani kaso daga cikin su wanda Allah subhanahu wataala ya kasa ya ba. Wannan a jumlace tarjama kenan. Yadda kuma labarin yake shine, a cikin ayoyin suratul baqara Allah madaukakin sarki ya gaya mana doguwar tattaunawa da aka yi tsakanin Ubangiji subhanahu wataala da mala'iku, wanda ya dace da abin da ke cikin wannan sura, inni khaliqun bashar. Can kuma wa idh qala rabbuka lil mala'ikati
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة.
Hasbu. Wannan ita ce jigon ayoyin suratul baqara gaba ɗaya, inni ja'ilun fil ardi khalifa. A cikin suratul baqara an faɗi sifarsa a ban ƙasa, a cikin wannan sura kuma an ce bashara, saboda ɗan adam ne wanda yake da fata ba gashi ne a jikinsa ba, shi yasa aka kira shi da suna bashar. Sanda Allah ya gaya musu haka, ba su san mutum ba, ba su san da halittar ɗan adam. Wasu Isra'iliyar suna cewa wai an taɓa halittar wata halitta a ban ƙasa mai suna Banu Jan, to sai zarto sun yi ɓarna a ban ƙasa, sai su mala'iku suke zaton ɗan adam ma ya zo haka zai yi, amma wannan ba haka ba ne gaskiya. La'alla dai kawai Allah ya kimsa musu ne, sun zaci cewa idan ɗan adam ya zo duniya zai ringa zubar da jini, zai dinga ɓarna, saboda su kuma suna kishin Ubangiji, suka ga tunda su suna tasbihi kamar da wasu. Sai Ubangiji ya ce musu a ya san abin da su sani. To kun ga anan suratu Alhijr kai tsaye sai ta tafi ta gaya mana cewa ga aikin da Allah ya ba su, fa idza sawaitu wa nafakhtu fihi min ruhi faq'u lahu sajidin. A cikin ayar Bakara kuma sai da Allah ya sanar da annabi Adam sunaye, kuma ya umarci ya nemi mala'iku su faɗi sunayen da annabi Adam ya sani, su kuma su sani ba. Allah ya umarci annabi Adam ya sanar da mala'iku, kuma ya sanar da su. A lokacin mala'iku suka sallama wa Ubangiji, suka ƙara sallama wa Ubangiji. To sannan Ubangiji subhanahu wataala ya ce ku yi sujada gare shi. To da abin da Allah ya faɗa a cikin suratul Baqara da abin da ya faɗa kuma a cikin wannan sura duka abu ɗaya ne. A nan Allah subhanahu wataala ya ce faqa'u lahu sajidin, can kuma usjudu li Adam, biyo annabi Adam sujada. Kuma kamar yadda Allah ya faɗa a can fasajadu illa iblisa aba wastakbara, nan ma Allah subhanahu wataala ya ce illa iblisa aba an yakuna ma'as sajid. To a cikin ayar suratul Kahfi sai Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara mana da cewa illa iblisa kana min aljinn. Shi Iblis dama ya kasance cikin aljannu.
Lokacin da muka zo daidai nan a suratul Kahfi, mun tattauna matsalar shi Iblis asalinsa mala'ika ne ko kuma dama aljani ne, wanda mun rinjayar da maganganun malamai da suka faɗa akan cewa asali bai taɓa zama mala'ika. Kawai dai Allah ya yi shi ne a cikin mala'iku, kuma dama Allah yana zaɓar wata halitta ya sa ta a cikin wasu wata, saboda ya zama jarrabawa gare shi kuma jarrabawa ga da fitina ga 'yan gabani Adam, ga annabi Adam da matarsa, kuma daga baya gare mu baki ɗaya. Wannan istisna'in da aka yi istisna'i ne munqati, wanda zaka iya faɗa kake cewa a nama kullu man fil bait illa himarun. Kowa a cikin bait, kowa a cikin gidan nan yayi bacci in ban da jaki. Kaga jaki ai shi ba kowa ne a cikin gida ba, amma kasancewar an za a same shi in aka shigo cikin gida, da aka sai aka yi istisna'i ko a ce nama kullu rajulin fil baiti illa himarun. Duka wani mutum da ka sani ya yi bacci a gidan nan ban da jaki. Kaga wannan jaki baya cikin jumlar su waɗanda aka al-mustathna min, amma duk da haka kuma an yi istisna'i da shi. Wannan shi ake kira al-istisna'ul munqati. Illa iblisa kana min al-jinn fa fasaqa an amri rabbih, wato sai ya fita daga umarnin Ubangiji ya iya yi. Dan Allah subhanahu wataala yake cewa aba an yakuna ma'a sajidin, sai ya iya zama ya kasance tare da waɗanda suka yi sujada. Haka a cikin suratul Taha zai zo ya same mu, wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa. Sai duka gaba ɗaya suka yi sujada a in banda Iblis, shi kaɗai ne bai sujada ba. Haka duka sun yi tarayya akan tabbatar mana da cewa shi Iblis bai yi sujada. Sai Allah subhanahu wataala ya ce qala ya iblisu ma laka alla takuna ma'a sajidin. Sai Allah ya ce to kai Iblis, me ya hana ka kasance tare da wanda suka yi sujada? Qala, sai ce yayi lam akun li asjuda li basharin khalaqatahu min salsalin min hama'in masnun. Sai maimaita cewa ba zai yadda ya sujada ga wanda Allah ya halice shi mutum daga asalin busasshiyar a busasshen taɓo ko yunƙu wanda yake daga asalin laka baka kuma da ɗaɗɗiya ba. A can ayat suratu Sad, Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin Sad, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faq'u lahu sajidin fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'una illa iblis istakbara wa kana min al kafirina. Sai Iblis ne istakbara, yayi girman kai, wa kana min al kafirin, dama ya kasance cikin kafirai tun azal. Dama Allah ya rubuta cewa shaytan kafiri. To shine sai da Allah ya tambaye shi ya ce ya Iblis ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai astakbarta am kunta min al ali? Girman kai kai ne ko kana jin cewa girman ka ya kai kana sama da shi? To shine ba da amsa ake cewa qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Kaga daidai yake da abin da Allah ya faɗa a nan, lam akul li asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun. To duka a surorin sai sun haɗu akan cewa Ubangiji subhanahu ta'ala ya kori Iblis. Amma ayar suratul Taha ta suranta mana irin kashedin da aka yi wa annabi Adam alaihi salam kafin ya shiga aljanna shi da matarsa. Ayar suratul A'raf kuma ta nakalto mana tafasil na yadda abin ya kasance. Allah ma karanto mana ayar suratul A'raf.
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
Na'am, sai Allah ya ce
قال يا إبليس ما منعك ألا تسجد؟ قال يا إبليس.
ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
Wannan kaga an umarci shedan da hubuti, shine sakkowa, kuma an umarce shi da fita. To kaga da alama ana nufin ya sauko daga sararin samaniya, ya kuma fita daga sahun mala'ikun da yake tare da su. To anan ne sai hiwar ya fara tsakanin Iblis da Ubangiji subhanahu wataala. To anan Allah subhanahu wataala ya gaya mana sai ke cewa fa anzirni ila yawmi yub'athu. Amma ayar A'raf me tace? Qala fa bima aghwaytani.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Yace fa bima aghwaytani, tunda ka batar da ni, to la'aqudanna lahum siratal mustaqim, sai na je na zauna a dukkan tafarkin ka wanda yake daidaitacce, na hana su bin tafarki. A cikin ayat suratul Isra kuma da yace a asjudu liman khalaqata tina, qala ara'ayta.
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Na'am. Shaitan yake cewa a asjudu liman khalaqata tina, yanzu sai in sujada ga wanda ka halicce shi daga yunku ko tabo ko laka. Sai ce to qala asjudu liman khalaqata tina, sai na yi sujada ga wanda ka halitta da tabo. Sai Allah ya ce me?
أرأيتك هذا الذي
Qala ara'aytaka hadha alladhi karramta alayya. Sai ce to ya Ubangiji, kaga wannan da ka dora ka karrama shi a kaina, la in akhartani, in ka jinkirta mun mutuwa, ila yawmil qiyamati, zama zuwa dab da tashin alkiyama ni ne na ƙarshe, to la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalil. Al-ihtinak shine idan fara ta sauka akan amfani, yadda take lalata shi, wannan amaliyatul ifsad din shine al-ihtinak. Akan ce ihtanaka al-jarad az-zar, idan fara ta sauka akan amfani ta yi kace-kace da shi. To lafazin kace-kace shine la ahtanikanna, ta damalmala shi, ta lalata shi, to shine la ahtanikanna zurriyatahu, ay la astawliyanna ala zurriyatihi wa la afsudanna zurriyatahu kama yastawli al-jaradu ala az-zar'i fayaqdumahu fala yatruku fihi khadra'a wala samra'a wala ashishatan qa'im. Yadda fara take yi in ta sauka akan amfani, duk girman amfani, duk kankantarsa, busasshe ne, ɗanye ne, wanda ake ci da wanda ba a ci. Don haka shi yasa shekan wannan alwashin da ya sha yakan bi malamai, yakan bi jahilai, yakan bi masu da'awa, yakan bi wanda ake wa da'awa, yakan bi masu mulki, yakan bi wanda ake mulka, yakan bi masu kuɗi, yakan bi kuma talakawa, ba wanda ya ƙyale. Yadda ka san fara in ta sauka ba tare da komai, shine la ahtanikanna zurriyatahu, ihtanaka aljarad zar. Ko kuma ya zama min qaulika hanaktul farasa, idan ka hau doki ka sa masa linzami, karfan nan da yake bakinsa, to sai a ce hanakal farasa, ya sa wa doki linzami, ya riƙe shi da kamazu ta yadda in yayi dama, to in ka janyo shi hagu dole ya biyo ka, saboda in ba ka ba karfan zai ci bakinsa. To sai a ce ihtanakal hanakal farasa, bi ma'ana ja'ala lahu rasanan li yaqudahu haythu sha'a. To ma ma'ana la ahtadikanna, ay la asuqannahu kama yasuqul farisul khayla, kamar yadda ka san wato mahayin doki yakan juya doki yadda yake so saboda wannan linzamin da yake bakinsa. Sai zama tawilin mutum shine la ahtadikanna zurriyatahu, zan dinga juya zurriyarsa yadda nake so, illa qalila, kan zan bari.
To wannan alqu'udu ala tariqil insan, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ga mana kamar da ke cikin hadisin Sabrat ibn Abil Fakih, yake cewa inna shaytana qa'ada li ibni adama fi atruqihi kulliha. Shaytan ya je ya tara hanyar dan adam, duk wata hanya da ka sani dan adam zai bi, shaytan ya je ya zauna. Qa'ada fi tariqil islam fa qala atuslim? Ya je ya tare maka hanyar musulunci, duk sanda zaka bi kauya da Allah sai ya ce kai kakkai kakkai. Wata zaru dinaka wa dina abaika, zaka bar addinin iyaye da kakanni, da Allah ka yi haƙuri, sai ta sanya maka wasu abubuwa a zuciya. Wa qa'ada lahu fi tariqil hijrati fa qala atuhajir wa tadharu ardaka wa sama'aka? Wa qa'ada lahu fi tariqil jihad fa yaqulu lahu atujahid fatuqtal fatunkahu almar'atu wa tuksabu wa yuksabu almal. Ya ta dai sanya wa mutum wasu wasu, saboda ya riga ya rantsuwa la ahtadi kanna zurriyatahu illa qalila. A cikin ayar suratul a'raf ya ce summa la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim. Kun ga bai faɗi ƙasa ba, bai faɗi sama ba. Ya ce zan zo ta gaba, ta baya, ta dama, ta hagu. Wasu malaman tafsirin sun fassara shi a zahiri cewa duk inda kai, gaba da baya da hagu da dama duka zai zo, amma bai faɗi sama ba saboda akwai kulawa ta Ubangiji daga sama. Bai faɗi sama saboda akwai kulawa ta Ubangiji daga sama, don haka zai iya zo maka ta ko'ina, amma sama ta fi ƙarfinsa. A cikin ayar suratul Isra, hiwar ɗin yayi tsawo, sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce idhab, je ka.
قال اذهب فمن تبعك منهم فإن لهم جهنم.
Inna jahannama jazaa'u.
فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا.
Allah ya ce to ka tafi, fa man tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfura. Kaga sai ya daidai da abin da Allah ya faɗa a nan, yake cewa sai Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in illa man ittaba'aka minhum illa man ittaba'aka min al-ghawin wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in. Wanda duk ya bi shaytan, Allah ya ce fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfura. To sai aka ba shi shawara, aka ce wastafziz man istata'ta minhum.
واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Allah ya ce wastafziz man istata'ta minhum. Al-istifzaz shine kai duk yadda za ka yi ka ja mutum, ka zaburi, ka fusga, ka wafci ta hanyar ziga, ta hanyar rada, ta hanyar rudi, shine al-istifzaz. Istafziz man istata'ta minhum, wato ka raurauta waɗanda za ka samu, ka fusga, ka ja a cikinsu, amma man istata'ta, wanda za ka iya, saboda kana da geji. To sai Allah ce bi sautika, ka yi amfani da sautinka. To shaidan yana da sauti da yawa. Daga cikin salaf sun tafi akan cewa sautu shaitan shine alghina, waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da maganganu marasa kyau. Wa ajlib alaihim, kuma in zaka gayyace su ka dinga kiransu. Ma'khudun min as-sauti bil jalab idza kana bi dajijin wa siyah. Idan za a yi kira da ihu da harguwa da kayan kiɗa da sarewa da sauransu. Ajlib alaihim bi khaylika, wasu su zo a abun hawa, wa rajilika bi ƙasar al-jim, wa quri'a wa rajlika, qara'a Hafsun an Asim wa rajlika, wa qara'a Shu'ba wa ma'ahu al-qurra'u tis'a wa rajli. Kar ka je kana talaka ka ce ba ruwan shedan da kai, wallahi da ruwan sa. Kana cikin client ɗinsa, sai dai Allah ya taimake ka ka tsira.
Wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa rajilika wa sharikhum fil amwali wal auladi wa'iduhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Sai Ubangiji subhanahu wataala yake cewa a qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in. To kaga tazyinin shine bi sautihi wa bi jalbihi liyati khayluhum wa rajuluhum ko wa rajuluhum, duka kowa zai iya zuwa. Ya ce sai ya fatar kuma sai ya yi kaza, sai ya yi kaza. An karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare yadda a gare shi, kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito a cikin Al-Musnad da Abu Ya'la da Imam Tabarani a cikin Al-Awsat, isnadin rijaluhu rijalus sahih. Al-Imam Ibn Hajar ya hassana shi a cikin Al-Amali Al-Mutlaqa. Sheikh Al-Albani ya inganta shi a cikin Sahih Al-Jami'. Abu Sa'id yake cewa na ji manzo Allah subhanahu wa ta'ala inna iblisa qala li rabbih bi izzatika wa jalalika la abrahu ughwi bani adama ma damat al arwahu fihi. Shaytan ya rantsi wa Ubangiji akan ba zai gushe ba yana fitar da bani adam in dai suna da rai. Fa qala lahu Allah, sai Ubangiji ce fa bi izzati wa jalali la abrahu aghfiru lahum ma mastaghfaru. Ni kuma na rantse ba zan gushe ba ina gafarta musu in dai sun nemi gafara. Shi yasa shaitan ba a taɓa tambaɗaɗɗe lalatacce irinsa. Zai kwana ya yini, ya yi satuttuka, ya shekaru yana aikin fatarwa. In dai wanda ya fatar ɗin muminai ne, musulmai ne. Ana nan ana nan, Allah cikin rahamarsa sai kuma ya buɗe musu ƙofar tuba a dare ɗaya gaba ɗaya, sai a rusa duka aikin da shi sai Allah ya karɓi tubansu ya gafarta musu. Shi yasa adawa tsakaninmu da shaidan tsohuwar adawa ce, tunda tsakaninta da mahaifi da kakanmu ne Adamu. Tun a ranar Allah yake cewa ya Adamu inna hadha aduwwun laka wa li zawjika. Kan bi a hankali, wannan da kai da matarka makiyinka ne. Wanda duk ya zama makiyin babanka ba zai sassauta maka ba yadda za a makiyin kakanka kuma wai sannan kuma ya raga maka. Na biyu kuma ƙiyayyar ta aƙida ce da addini, so yake kai muta, mu kuma muna neman aljanna a wajen Ubangiji. Abu na uku kuma shi ya sha alwashi akan sai ya batar da mu, ga wannan rantsarantsan da yake. Na huɗu kuma yana da iko da kudurar da Allah subhanahu wataala ya bashi ta shi yana ganin mu, ba ma ganin sa. Da haka duk sanda zaka yi faɗa da maki baya baka ganin sa, to kana cikin garari. Innahu yarakum huwa qabiluhu min haythu la tarawun. Kai baka ganin sa, shi yana ganin. Yajri min ibni adama majarad dam. To shi yasa sai Allah ya tausaya mana, kuma ya san muna da rauni, sai ya buɗe mana ƙofar tuba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ga da Abdullahi dan Abbas ya rawaito yake cewa idza aznaba ibnu adam, idan dan adam yayi zunubi yayi laifi, sai ya daga hannunsa ya ce ya Ubangiji inni aznabtu dhanban faghfir li, Allah na yi laifi ka gafarta ni. Kan wake sa a yi laifi ne? Ai shedan ne. To sai mutum kuma ya dawo wajen Allah ya ce Allah na yi laifi ka yafe mu. Sai Ubangiji ya tara mala'iku ya ce kun gan shi nan waye nan? Sai ba wa kan sai ce inna abdi Arafa anna lahu rabban yaghfiru dhunub fashhadu anni qad ghafartu lahu. Bawana ya san yana da ubangijin da yake gafarta zunubai, to shaida na gafarta masa. Gobe sai shaidan ya sake dawo masa saboda na ci irin na shaidan, sai ya sake riya masa, sai ya sake faɗawa wannan laifin. Bayan ya gama sai ya sake komawa wajen Ubangiji ce ya Ubangiji na sake yin wani laifin, a sake gafarta. Sai Ubangiji sake tara mala'iku sai ce inna abdi aznaba wa Arafa anna lahu rabban yaghfiru dhunub fashhadu anni ghafartu lahu. Ya koma na uku ya sake yi, ya sake dawo Ubangiji. Ubangiji ya ce ba za ka wuce ba, kana neman gafara ta ni kuma ba zan daina gafarta. Saboda karamci na Ubangiji ko dan a turmuza hancin shedan, kaga ya zama fa innaka rajim, ka zama jefaffe, kaskantacce, wulakantacce. Ubangiji ya ce illa ibad Minhumul mukhlasina. Sai shaitan ya ce, to waɗanda kawai ba zan iya kusanta ba sai dai bayan ka al-mukhlasina, waɗanda kai ka rairaye su, ka zaɓe su. Wannan lafazin mukhlasina ita ce ƙira'an Nafi' da Asim Kufi da Hamza da Kisa'i da Abu Ja'far al-Madani. Amma Ibn Amir, Ibn Kasir da Ibn Amir da Abu Amr da Yaqub al-Basri da Khalaf al-Ashir, su kuma suna karantawa mukhlisina, masu ikhlasi. Da haka duk mai tauhidi ya fi ƙarfin shaitan. Dan haka makamar samun fin ƙarfin shaitan shine ka zama mai tauhidi. Illa ibadaka minhumul mukhlisina, sai bayan ka waɗanda suke masu tsananin ikhlasi. Allah ya sanya mu a cikin su. Qala, sai Ubangiji subhanahu wataala ce, hadha siratun alayya mustaqim. Wannan shine tafarki na wanda yake miƙaƙƙe. Da haka lafazin hadha siratun alayya mustaqimun, ikhlasi, wannan shine tafarki wanda yake miƙaƙƙe. A ƙira'ar Yaqub al-Hadrami kuma hadha siratun aliyyun mustaqim. Aliyun, wato wannan tafarki ne maɗaukaki kuma miƙaƙƙe, shine ka bi Allah subhanahu wata'ala, ka tsaya a abin da ya tsaye da kai. Wato ita hanyar gaskiya da hanyar shiriya da hanyar ikhlasi hanya ce wacce take babu karkata a cikinta, a kuma miƙaƙƙiya ce kuma maɗaukakiya ce. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa, inna rabbi ala siratin mustaqim wa ala Allahi qasdus sabil wa minha ja'ir wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Da aka tafarki madaidaici shine tafarkin tauhidi da bin Allah subhanahu wataala. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad al-Imam Ahmad da Sunan Darimi da Sunan Nasa'i al-Kubra da kuma Sahih Ibn Hibban daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare yadda a gare shi, yake cewa Manzala sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zana layi haka. To layin da ya zana, sai zana wani dogon layi khattan mustaqiman. To a gefensa kuma sai zana waɗansu layuka a kaikaice. Sai ce, kun ga wannan layin da na zana dogon nan wanda yake tafiya, kuma kun ga waɗannan na dama da na hagun gaba ɗaya, to wannan shine tafarkin Allah, waɗannan kuma su ne tafarkai na shaitan. Na manzala suna ya karanta faɗin Allah subhanahu wataala, wa anna hadha
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله.
Alaikum wasaqum bi.
ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
To sai Allah ya ce, inna ibadi laysa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka min al-ghawi. Lalle bayina baka da wani iko a kansu, saboda masu ikhlasi ne, masu tauhidi ne, sai dai waɗanda suka bi ka a cikin batattu, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Nahl, innahu laysa lahu sultanun.
إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
Innama sultanu.
إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون.
Wanda suke dakata shaidan, suke tarayya da shi a cikin ayyukan sako, su ne shaidan yake da dama a kansu. Amma bayan Allah na Garba yadda za a yi shaidan ya samu nasara a kansu. Shi yasa Allah ya ce, wa man ya'shu an dhikrir Rahman.
ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين.
Wanda duk ya rufe idansa ya zanto baya ganin ambaton Ubangiji da ayoyin Ubangiji da hukunce-hukuncen da Ubangiji ya saukar, ya bijire wa Ubangiji, to sai mu kore masa shaitan, sai zama kullum shaitan yana tare da shi.
Kuma shaitan zai dinga batar da shi daga tafarkin Ubangiji subhanahu wataala. Amma wanda ya tsaya akan tafarki, ba ruwansa da shaitan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama kuma ya koya mana addu'o'i da yawa na neman tsari daga shaitan a cikin zikirin safe da zikirin maraice da zikirin bayan idar da sallah da zikirin kwanciya bacci da zikirin tashi daga bacci da zikirin shiga ban ɗaki da zikirai iri daban-daban. Zaka ga a ciki akwai neman tsari daga shaitan, domin wanda Allah subhanahu wataala ya tsare shi kaɗai ne yake zama tsararre. Na'am, sai Allah ya ce
إن المتقين في جنات وعيون.
Kafin nan Allah subhanahu wataala ya ce wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'ina laha sab'atu abwab. Ita wutar jahannama tana da ƙofofi guda bakwai. Wayannan ƙofofin guda bakwai, kowace ƙofa akwai irin mutanen da za a sa a ciki. To anan malamai suka ce, me ma'anar ƙofofi guda bakwai ɗin da wutar jahannama take da shi? To abinda da yawa daga cikin malaman tafsiri suka tafi akai shine wato yawansu da kuma nau'o'in laifuffukan da suka kai su ta yana bayuwa zuwa ga kasa su zuwa waɗannan ƙofofin, kowace ƙofa da sunanta. Wasu kuma suka ce a kowace irin wuta da kaga an faɗa, akwai irin azabarta a kowace ƙofa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce li kulli babin, kowace ƙofa an tanadan mata juz'un maqsumun minhu, akwai wani kaso na musamman da aka raba aka bata a cikin mabiya Iblis. Li kulli babin minhum juz'un maqsum, ay li kulli babin nasibun ma'lumun min atba'i Iblis yadkhuluna minhu ila an-nar. Amma a bibiyar Qur'ani sai aka ga cewa akwai nau'o'in wuta iri daban-daban wanda muke karatun Suratu Maryam mun yi bayanin su. Akwai jahannam, akwai laza, akwai hutama, akwai as-sa'ir, akwai saqar, akwai jahim, akwai hawi. Jahannam, sai laza, sai hutama, sai as-sa'ir, sai saqar, sai jahim, sai hawiya. Wannan su ne ƙofofi guda bakwai da suka bayyana. A ko da ke Bahaushe yana in yana jero tacen jahannama har yana faɗa wata, sai ka ji an ce haba haba, lazza, sakara, hawiya. To ni ban san haba haba ba gaskiya, ko wacce ce haba haba? Ko ba san ce haba, wace ce haba haba? Ka san Bahaushe yana da abubuwa shiga da ya kakkara a ciki. To ban san haba haba ba gaskiya, ko wani abin ne ba faɗe shi daidai ba, amma dai wannan su ne wanda suka fito a cikin Qur'ani. Kowace za a iya janyo maka ayoyi kuma mun karanta a cikin da muke cikin Suratul Maryam. Na'am, innal muttaqin.
إن المتقين في جنات وعيون ادخلوها بسلام آمنين. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين.
Allah ce innal muttaqina fi jannatin wa uyunin. Amma lallai waɗanda suke masu takawa, masu tsoron Allah, Allah zai sanya su a cikin aljannatai da kuma mare-mare na ruwa, jam'in marmaro shine inda ruwa ƙasa ce, ƙasa ƙasa ne wuri yake darewa, ruwa ya dinga kulkulowa, tataccen ruwa mai daɗi wanda ba gurɓatacce ba, ma'in ghairi asin, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Suratul Muhammad. Sannan wa uyunin, da kuma mare-mare na ruwa, idaniyar ruwa a ko'ina. Udkhuluha bi salamin, sai a ce ku shiga aljanna da aminci. Ubangiji ya gaishe su kamar yadda muka gabatar a baya, mala'iku su gaishe su, sannan su ma su gaishe da junansu duka da wannan sallama.
Allahu akbar.
Aminina, kuna masu aminci, ba za ku ƙara mutuwa ba, ba wani abu da zai shafe ku mara daɗi, ba za ku ji wata kalma mara daɗi kuma ba za a fito da ku daga cikin aljanna, kuna cikin aminci.
Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana. Sannan duk wani abu da ke cikin zukatansu min ghillin, na wani kulli wanda suke da shi a duniya, to Allah subhanahu wataala ce za mu cire shi. An karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kamar da Imam Bukhari ya rawaito, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa yakhlusul mu'minuna minan nari fayuhsabuna fayuhbasuna ala qantaratin bainal jannati wan nar. Wato mu'minai in an tsallake sirati, Allah zai tseratar da su daga wuta, sai a tsare su a wata gada da take tsakanin wuta da aljanna. Fayuqassu li ba'dihim min ba'd mazalimu kanat bainahum fid dunya. To a nan sai a ce to kai wani ka taba taba wani, kai wani ka taba yin magana akan wani, sai a zo a biya haƙoƙin junansu, ba dan ba za ka shiga aljanna da haƙƙin wani ba. Hatta idza hudhibu wa nuqu, sai an gama tsaftace su tukunna, an wanke su tas sun tsane. Udhina lahum fi dukhulil janna, sai a ce to a shiga aljanna, bismillah. Fa wallazi nafsu Muhammadin bi yadihi, manzo Allah sama ce na rantse da wanda ran Muhammadu yake hannunsa, la ahaduhum ahda bi manzilihi fil jannati min manzilihi kana fid dunya. Da an ce muku ai ta tafiya, to kowa zai gane gidansa a aljanna.
Allahu Akbar.
Yadda in aka tashi daga taron nan kowa zai iya gane gidansa, kowa da an sake shi zai koma zai ɗau hanyar aljanna.
Cishe mu.
Amin. To ikhwanan za su shiga ne a matsayin yan uwa, ai hala kaunihim ikhwanan ala sururin mutaqabilina. Idan aka tashi wata shakatawar sai kaga an zo da gadaje, wannan gagadansa, wancan gagadansa, wancan gagadansa, wannan yana kallon wannan, suna fuskantar juna, ana cikin jin daɗi a cikin aljanna. Na la yamassuhum fiha nasab.
لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين.
Allah ya ce a cikin aljanna ba wata wahala da za ta same su.
Allahu Akbar.
Kamar yadda muka gabatar a cikin bayanai a cikin suratu Maryam a tafsirin mu na ba. Wa ma hum min hadi mukhrajin, kuma ba za a taɓa fitar da su daga aljanna ba. Dan matsalar daɗi shine a ce wai akwai ƙarshen sa. Yasa wa shi yake cewa laifin daɗi ƙarewa.
Arewa.
Ita fa aljanna kullun sai dai ƙari kake samu, amma babu magana a ce wai za a fitar da sai Allah ya ce
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Tunda Allah ya yi maganar kafirai da yadda za a yi musu a wuta mabiya shaidan, kuma ya yi maganar muminai, to anan sai Allah ya ba da labari ya ce shi ne dai Allahn muminan kuma shi ne Allahn kafiran, kuma daidai yake da mumini yana da abin da zai saka masa. Kuma mutum ya ga kafircin zai, to Allah yana da abin da zai fuskance shi da shi. Sai ce nabbi ibadi, ka gaya wa bayina, ka ba su labari, anni ana al-ghafurur rahim. Ka ji wata waiwa ta Allah a shaida wa duniya, a shelanta cewa ina nan jiran ka kawai Allah yake. Inna Allah yabsutu kaffahu yadahu bin nahari liyatuba musii'ul layl. Jiran ka yake yi, yana nan in ka yi laifi da daddare to yana nan da rana ka miƙa masa kokon baraka zai karɓi tuba.
Allahu Akbar.
Kuma in dare yayi ba za a ce to na rana ne kaɗai suke da wannan damar ba, kuma sai Allah ya sake shimfiɗa tafinsa mai albarka da daddare don wanda ya laifi da rana kuma ya zo ya tuba. Ubangiji baya bacci, kuma riƙa ni'imar tasa da rahamar tasu cike take a hannunsa. Yadullahi ko yaminullahi mal'a, hannun Allah a cike yake tab, bayarwa yake yi dare da yini. Tun da ya halicci duniya bai daina gafarta mutane. Allah ya gafarta mana. Amma to karka sakankance, sai Ubangiji subhanahu wataala ce wa anna azabi huwa al-azabul alim.
Kuma fa azaba ta ita ce azaba wacce take mai tsanani da raɗaɗi. A cikin rahmar Ubangiji da tausayinsa zai sa a kawo bawansa ranar alkiyama, ya ce a fito masa da laifukansa da kusakuransa, sai a fito da iya ƙananan laifuka. Kana ganin an fara kawo ƙananan laifi, sai mutum ya shiga cikin zulumi da tashin hankali, yana ta tsoron kar a je a taɓa manyan laifuka. Yanzu ƴan ƙanana ne, amma ƙananan sun rufe shi ruf, su kaɗai sun isa su kai shi wuta. Sai Ubangiji ya ce to a jira haka, wayannan laifukan ka gan su? Sai ya ce eh. Ka san da su? Eh. Waye su? Kai ne. Zala ce ba za iya inkari ba a lokacin.
Allahu akbar.
Yu'arrifuhu fa ya'rifaha wa huwa la yastati'u an yunkiraha. Sai a bashi kadama a lokacin, a ce to kana da wani uzuri ne a kan su? Ubangiji, ba da wani uzuri. Mutum ya gama sakankan cewa kawai ya halaka, sai Ubangiji ya ce to ku canja duk wani mummuna aiki kuma yadda shi kyakkyawa. Sai mutum ya ce a dakata, ya Ubangiji, ya akwai wasu ayyukan banga an kawo su. Da fatan wa huwa mushfiqun an tu'rada alaihi kibaru dhunubi, yana jin tsoro kar a je a ɗauko. Yanzu kuma sai ya ce a ina abu kaza da ni ya ban gan shi ba.
Allahu akbar.
Abdullahi dan Umar shine rawul hadis da yake ba da labarin hadisin, tabi'an nan sai suka yi dariya. Ya ce ni ma da ba za sawa ya gaya mun sai da na yi dariya, manzo Allah ma ya yi dariya. Ya ce Ubangiji ma sai ya bawan dariya. Sai ce to ai na suturta ka a duniya, yau kuma zan gafarta maka a lahira. Ka gani gafarar Ubangiji kenan da rahamarsa.
Akbar.
Wa anna azabi huwa al-azabu sharif. Amma fa na danki mutum, azaba ta ita ce cikakkiyar azaba wacce take alim, mai radadi. Hadisi ya tabbata cikin sahihai, lafazin na Imam Muslim ne daga Abu Hurairah, Allah ya kare da a gaishe, ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa law ya'lamu al-mu'min ma 'inda Allah min al-uquba, wallahi da mu'mini ya san hakikanin hukubar da take gurin Ubangiji, ma tami'a bi jannatihi ahadun, da ba wanda zai taɓa saran aljanna, saboda hukumar Ubangiji ta kai inda ta.
Allahu akbar.
Walau ya'lamu al-kafiru ma 'inda Allah min ar-rahmati, da a ce kafiri ya san irin rahmar da Allah yake da ita, to da ba ma qanata min jannati ahadun, da ba wanda ma zai fitar rai daga aljanna. Amma rahamar Allah tana nan tana jiran duk wanda ya nemi ta. Shi yasa sai mutum ya gama abin da yake yi, ya yi abubuwansa a duniya, ya yi ya gama, amma kuma sai kaga ya zo ya yi sulhu da Ubangiji a lokaci ɗaya, sai kuma kaga Ubangiji subhanahu wataala ya karɓe shi. Yanzu ku duba ku ga mutum irin Farasda, ya yi ɓanna a ban ƙasa, mawaƙi ne wanda shi bai taƙaita ma a wajen ya yi waƙa ya yabi namiji ba, shi har irin gazal yake yi da irin ƙananan yara maza. Afuwan, ba wai ya yabi mace ba, shi hatta ƙananan yara maza yana gazal da su, don haka ana zarginsa da abubuwa iri daban-daban. Amma ƙarshen rayuwarsa dab da zai mutu, an ji shi yana waƙa yana cewa ya rabbi in azumat zunubi ya kasratan falaqad alimtu bi anna afwaka a'zamu, in kana la yarjuka illa muhsin fal mujrimu al asi, in kana la yarjuka illa mu'minun fa biman yaluhu wa yastajiru al mujrimu, ad'uka rabbi kama amarta tadarruan fa idha radadta yadi faman la yarhamu.
Allahu akbar.
Ma li ilayka wasilatun illa ar-raja wa azimu asfika summa inni muslim.
Allahu akbar.
Ba wanda aka jira faɗa ke. Yana cewa ya rabbi in azumat zunubi kasratan, Allah duk da cewa zunubaina sun kasu, sun bunƙasa, sun yawaita, to ko da ake hakan falqad alimtu bi anna afwaka a'zam, amma na san aka ɗauko zunubaina aka ɗauko afwaka, zunubaina ba bakin komai su. In kana la yarjuka illa mu'min, to Allah yanzu idan ka ce iya mu'minai ne kaɗai za su yi fatan samun alkhairin da yake wajen ka, to shikenan fa biman yaluzu wa yastajiru al-mujrim, to a gaya mun mu ko mujrimai masu laifi irin wajen wa za mu koma?
Ka ji wata irin dabara da hikima ta gana da Ubangiji. Ad'uka rabbi kama amarta tadarru'an. Yace Allah, kai kace a kaskantar da kai a roƙe ka, ya Ubangiji, gani na kaskantar da kaina ina neman ka. Fa idza radatta yadi fa man za yarhamu. Allah, in ka ce ba za ka yi ba saboda na yi kaza na yi kaza, to waye kuma yanzu ya rage zai mu? Mali ilaika wasilatun illa raja. Yace Allah, ni ban zo da komai ba, magana aiki dai ba ni da shi, wanda ma mu faɗa, amma ina da fatan cewa za ka ba. Wa'azimu afwika, kuma ina sane da kana da afuwa, wannan ga inni anal ghafurur rahim, ina sane. Summa inni muslimu, kuma Allah, komai dai aka ji aka rani ba kafiri ba ne, musulmi. Wallahi da ya mutu an yi mafarki an gan shi a aljanna. Aka ce kai ya aka yi haka? Yace wannan dai maganganun da na faɗa. To ana yi masa fata tunda musulmi ne, rahamar Allah tana da faɗi. Da kansa Allah ya aiko ya ce a gaya mana, sako ne wannan, circular ce, a raba ta a sanar, kakka shiga tsakanin bawa da ubangijinsa. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. To amma kakka sakankance, domin azabar Allah tana jiran duk wanda ya zama fitsararre. Muna fatan Allah ya samu a cikin rahamarsa, Allah Ubangiji ya gafarta mana, Allah ya zama gatan mu. A sanarwar da muka saba yi kamar kullum, a taimakon marayu da marasa ƙarfi da ake zagayawa ana karɓa, 'yan agaji sun samu naira 17,620 na asusun marayu a jiya a Sabana Banka unguwar Rogo. Yau kuma Malam Umar Suleiman mai ruƙiya ya ba da naira 5,000 a sanya a cikin wannan asusu. Kar a manta, lambar asusun ita ce a bankin Jaiz 0 0 0, haka 0 guda uku, 175 175 9516 9516, 00001759516, 000 1759 516. Allah ya ba da ikon taimakawa. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.